Idan 'yan uwa ba a mance ba, muna kan wata aya cikin Suratul Baƙara, aya ta 186, wanda aya ce muhimmiya a gare mu dangane da halin da muke ciki a yau na roƙon Allah Ta'ala da kuma buƙatu da muke da su a wurin Allah, wanda kusan ka ce magani a kan ciwo ko kuma daidai ciwo lokacin da muke da buƙatar wannan magani. Domin muna ta addu'a kamar yadda karatu ya gabata, kusan ka ce muna ganin shiru, roƙon Allah muke muna ganin shiru. Wala Allah daga karatun jiya za mu gano cewa to ga wuri kaza da wuri kaza, a nan ne muke samun matsala a addu'o'inmu. Yanzu ya rage gare mu mu je mu gyara waɗannan matsaloli, mu tabbata mun daina cin haramun. Idan ma ta kama, to lallai ya zama dai an taƙaita cin haramun. Bare fatanmu shine mu daina cin haramun, tunda ba buƙatar dole sai ka ci haramun ka rayu, ba wannan buƙata. Bayan wannan, idan za mu roƙi Allah, mu ba Allah yarda cewa mun yarda da Allah, ba kaɗai kawai muna ganin ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba da sauran irin waɗannan dokoki mun karanta a baya. Muna cikin wannan karatu ne lokaci ya mana halinsa. Wani hadisi muhimmi da muke so mu karanta shine hadisin Abi Huraira, Allah Ta'ala ya ƙara masa yadda. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki, baya karɓan aiki sai mai tsarki, baya karɓar ibada sai mai tsarki. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Kuma Allah ya umarci muminai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Menene umarnin? Allah Ta'ala ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati. Malam zai iya tuna wannan?
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Sai ya ce,
إني بما تعملون عليم.
To wata aya can cikin Bakara, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗa. Idan za ku ci abinci, ku ci mai tsarki, ba ƙamuyamiya ba, ba datti ba. Abin da kake ci a cikinka yana da alaƙa da sallar da kake wa Allah, yana da alaƙa da azumin da kake wa Allah, yana da alaƙa da hajjin da kake wa Allah, yana da alaƙa da addu'a da kake wa Allah. Don haka Allah ya umarci manzanni cewa, ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa, abinci mai tsarki, wa amalu saliha. Idan kun ci mai kyau, sai ku yi aikin ƙwarai. Ko da ka yi aikin ƙwarai, idan baka ci mai kyau ba, Allah baya so. Cin mai kyau ba wai ka ci mai daɗi ba, a'a, ka ci mai tsarki. Amma in ka samu mai daɗi mai tsarki kuma ya fi. Ana ganewa? Ga daɗi kuma ga tsarki. Idan ko ba a samu ba, to a ci dai mai tsarki, a rabu da mai daɗin, saboda a zauna lafiya. Wannan shine umarnin Allah ga manzanninsa, wa amalu saliha. Allah Ta'ala ya ce ku tsaya ku yi aikin ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, ina sane da abin da kuke aikatawa. Wannan maganar babu wani annabi, ba wani manzo face sai da Allah ya gaya masa haka. Wannan shine umarnin Allah ga manzanni. Su wane ne mabiya manzanni? Mu ne ɓangaren muminai ko waɗanda muka yi imani. Sai Allah Ta'ala ya ce, ya ku masu imani, kaga yanzu an kira manzanni ko? Sai ce to ku ɗin ma kulu min at-tayyibati, kulu min tayyibati ma razaqnakum.
Ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Kaga tayyibati ma razaqnakum. Can kuma ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati. Menene at-tayyibat? Shine al-halal. Abinda zai tabbatar maka da wannan cikon hadisi. Thumma zakara rajula. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu labarin wani mutum. Yutilu safar. Mutumin da yake tsawaita tafiya. Ba wai matafiya ake maka magana ba, kai din rayuwarka ba tafiya ba ce? Shekara nawa ka baro a baya? Me ya rage maka a gaba? Ai kaga yanzu kai matafiyi ne, ka baro zamanka na ciki, daga nan ka sauka a wani bus stop ake jago ko ba haka ba? Aka zo duniya, aka yi yarinta, aka yi samartaka, yau gashi ka zan babban mutum. Kaga duk wannan menene? Tafiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutumin da yake tsawaita tafiya, sai annabi ya ce a sha'afa akbara. Mutumin gashi wato gashinsa akwai ƙura, tufafinsa kaca-kaca, gashi cikin datti. Ya muddu yadaihi ila sama'i, yana ɗaga hannu sama. Idan an ɗaga hannu mai za a yi? Addu'a. Yana ɗaga hannu sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji, talauci ya dame ni ka taimake ni, yunwa ta dame ni ka taimake ni, ba ni da lafiya ka bani, ba ni da tsaro ka bani. Yana ta roƙon Allah. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ga yanayin mutumin. Da Allah ya dubi wannan mutum, wa mat'amuhu haramun, abincin da yake ci a cikinsa haramun yake ci, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha na ruwa da kayan ruwa na haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafin da yake ɗaurawa a jikinsa, rigarsa haramun ce, wa guziya bil haram, guzurin da yake riƙe da shi ma haramun ne, abin da aka ciyar da shi haramun ne. Fa anna yustajabu lidhalika. Annabi ya ce ya za a karɓa addu'a wannan? Ta ina ya za a yi Allah ya saurare shi? Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1015, yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 1717, hadisin yana cikin Sahihul Jami'a Sagir, hadisi na 2744. Wannan hadisi ba za mu gane shi ba sai mun ɗora shi a kanmu jama'a. Mu ne muka ɗaga hannu sama, ba wani ba. Mu ne muke cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, ba wani ba. Abincin mu haram, abin shan mu haram, suturan mu ta haramun. Ba kowa ba ne yake lura da irin suturar da yake sallah da ita. Eh, yanzu a wannan sallah da muke tunkara, wajen tufafi, wani da ya saba wa matarsa gare ya saba wa Allah, don ya fi tsoron matarsa fiye da ubangijinsa, saboda bai san Allah ba, amma ya san matar shi, ya san inda za su haɗu, amma Allah bai san inda za su haɗu ba. Labari yake ji, yana jin labarin Ubangiji ne, amma bai san shi ba. Don haka yana tsoron matarsa, yana tsoron halin da zai shiga da yadda zai kasance. Shi yasa Allah ta'ala ya yi bayanin komi dalla-dalla. Babu abin da Allah ya bari face ya yi bayaninsa dalla-dalla. Daga ciki Allah ta'ala ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Zaka tuna wannan aya?
لينفق ذو سعة من سعته.
Sai ya ce
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
A wannan aya Allah ta'ala ya raba gardama, ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, mai wadata ya ciyar cikin wadatarsa, ya ba da abin da ya kamata a matsayinsa na mawadaci. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takura arzikinsa, Wanda Allah ya sa ba ya da shi sosai, falyunfik mimma atahu Allah, ya ciyar, ya tufatar, ya yi duk abin da zai yi na hidima cikin ɗan abin da Allah ya bashi. Saboda me? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai abin da ya fi ƙarfinta, sai iya abin da ya hore maka shine nauyin da yake kanka. Sai ja'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kuma halin da ake ciki na kunci, Allah zai kawo sauƙi. Magana ba ta wuce ba. Yanzu wannan aya za ka yadda da ita ko tsoron matarka za ka ji, ka je ka ci bashi ko ka ci haram? Kuna ganewa jama'a? Idan ba ka da shi, kar ka ɗinka kayan haram. Idan ba ka da shi, kar ka siyo abincin haram. Cin haramun yana da haɗari ga 'ya'ya, jiya mun karanta, yana da haɗari ga rayuwa. Jama'a, mu daure mu yaƙi zuciyarmu, mu daina cin haramun, ko ma samu Allah ya saurare mu. Tafiyan nan tamu ta tinkari rami ne, mu samu tafiyan mu ta canja akala. Tsakaninmu da Ubangiji ba daɗi, in an gaya mana ran mu ɓaci yake. Tsakaninmu da Ubangiji ba daɗi, shi yasa Allah ta'ala ya ƙyale mu muke shan wahala. Eh, da wanda ya isa da wanda bai isa ba sai ya taka mu ya gurza sai ya wuce. Amma idan muka zama na Allah, mun wuce wulakanci. To da haka wannan hadisi ya tabbatar maka ƙarara, fa anna yustajabu lidhalika, ya za a yi a karɓa addu'an mutumin da yake cin haram? Wato Abdullahi dan Ahmad dan Hambali, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ambata cikin littafinsa Az-Zuhud, wato littafi ne da ya ƙarin bayani a kai, mahaifinsa ne ya rubuta, Imam Ahmad dan Hambali, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda dan nasa ya ƙarin bayani. A ciki ya kawo wata kissa, ya ce asaba bani Isra'ila bala'un, wata rana bala'i ya samu Banu Isra'ila. Banu Isra'ila su ne jikokin Annabi Yaƙub, wanda yau su ne Yahudawa. Wani bala'i ya same su, fakaraju makarajan, sai suka fita can wajen gari, wani wajen taruwa suka taru, kamar ka ce filin ƙwallo ko dai inda ake taruwa wajen roƙon ruwa. Fa'auha Allahu ta'ala ila nabiyihim an akhbirhum, sai Allah ta'ala yawa annabinsu wahayi cewa gaya ma wa'annan mutane da suka fito roƙona, annakum takhrujuna ila sa'idi bi abdanin najisa, ka gaya musu cewa sun fito wannan fili da jiki mai najasa. Menene najasa? Jikin da ya ci haram. Ana ganewa? Ka gaya musu cewa su ɗin najasa ce. Jama'a, wanda yake cikin najasa akwai ibada gare shi? Zai yi ibada? To addu'a ibada ce. Don haka ibadar da za su yi, su yi sallah, su roƙi Allah. Allah ta'ala ya ce wa annabinsu a gaya musu cewa su ɗin najasa ce. Ana ganewa? Kai ka ce da mu ake magana yau. Eh, a ce wai mutum guda, wasu mutane tsiraru, ai kun je gani lokacin corona, wai mutane tsiraru sun sace naira miliyan 83, sun salwantar da ita, naira miliyan 83, a biliyan 83, 83 biliyan. Kuma magana kenan wanda za a yi wa al'umma aikin ci gaban ƙasa, mutum shi kadai isa ce biliyan 100 ta yi batan dabo, shi dai bai iya cinyewa. Eh, baya iya cinyewa jama'a, ba abin da zai iya yi sai dai ya gaji ya tara ta ya bar wa yara, amma ba abin da zai iya yi. Me zai da ita? Me zai da ita? Irin waɗannan abubuwan bala'i ne, yana cikin abin da ya tsoma al'umma cikin bala'i. Idan ka ga yadda ake cutar gwamnati, abin ya wuce da kake tsammani. Mutum zai yi aiki na naira biliyan 10, ƙarshe biliyan 3 ce za ta zo hannunsa. Wasu mutane sun yage biliyan 7 a hanya. Kuna ganewa? Don haka a biliyan 3n shi kuma zai cire nashi sannan ya aiki. Haka fa abin yake tafiya. Jama'a, aikin nan zai yi kyau, zai yi inganci?
Mutane ne suka fito, bala'i ya riga ya same su, suka fito fili suna so su roƙi Allah. Allah ya ce kada masu wahala, gaya musu cewa kun fito ne wato bi abdanin najisa, jikinku najasa ne a jiki. Wa tarfa'una ilayya akuffan qad safaktum biha dima, kuna ɗaga hannayen da kun riga kun zubar da jini da su, kun taɓa jini. Wanda ake cewa ya zub da jini shine wanda ya kwantali wani fa jini ya fita, ko da bai kashe shi ba. Kwarai kuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ka nuna dan uwanka da makami, la tushir ila akhika bi silahi, ko kar ka nuna dan uwanka haka da makami, kawai ka nuna shi, ba wai kar ka soka mai ya ce ba, kar ka nuna shi. Wannan addini akwai abin da zaka nema ba a koyar da kai ba? Hanya akwai shi? Eh, ku nan kuna ɗaga mun hannu, ba abin da yake kan hannuwanku sai jini. Daga wanda ya kashe mutum sai wanda ya sari mutum sai wanda ya cutar da mutum, ba abin da yake hannayenku sai jini. Jikinku kun ci haram, hannayenku kun zubar da jini. Muna ganewa jama'a? Idan ana wannan maganan ka auna a kanmu fa, kar ka ɗauka labari ne ake baka ya wuce. Mu ya muke? Eh, yau fa mutane ne suna da'awar wai su musulmai ne, amma idan suka je gari su kashe kowa da kowa, namiji, mace, yaro, tsoho, sarki, duk wanda ya sha gabansu sai sun kashe shi. Kuma wai suna cewa su musulmai ne, 'ya'yan musulmi. Idan aka kama waɗannan bandit, idan aka kama su aka ce kai musulmi ne, me yake cewa? Sai ce ni musulmi ne. Ko ba haka ba? Shi yasa in dai za a kyala mutane da jahilci ba ilmantar da su ba, za su zama mabarnata a bayan ƙasa. Da gwamnati tana da ganewa sai ta yi investing a wajen gyara zukatan mutane. Wanda tsautsayi ya kai shi prison, a yi ƙoƙarin gyara mashi kurakuransa don ya fito a mutumin kirki. Wannan kalmar da aka kawo aka ce correctional, ita tafi alkhairi akan prison. Ana ganewa? Domin a gyara kwakwalwar mutum, don mai hankali bai kashe wani. Mai hankali bai yin haka nan, bai kwashe dukiyar jama'a, ba ya da hankali ne yasa ya haka. Yana da kyau a gyara hankalinsa. Ana fahimta jama'a? Haka ya kamata gwamnati ta zuba kuɗi a primary school, a ɗebo malaman addini, kowane addini mutum yake bi, a koyawa mabiya bin Allah da tsoron Allah, ta yadda yara za su tashi da me? Tsoron Allah. Tsoron Allah yana taka rawa matuƙa wajen gyara mutane. Babu abin da zai iya gyara Najeriya sai tsoron Allah. Duk mazuran mai mazurai wallahi ba zai gyara ƙasar nan ba. Wai ka tsaya kana murna wai an kawo sabon shugaban abin nan askarawan soja, zai gama ihun sai yi gaba ne, ba abin da zai iya yi. Kuna ganewa? Tsoron Allah shi kadai ne yake maganin barna. Idan tsoron Allah ya shiga zukatan mutane, kun ma huta kashe kuɗin makami. Kuɗin da za ku sai makami sai ku yi mutane aiki a ƙasa. Yanzu nawa ake warewa na tsaro? Eh, ba a taɓa kashe kuɗi a tsaro ba irin daga lokacin Jonathan zuwa lokacin nan na Muhammadu Buhari. Kashe kuɗi a tsaro, kuma ba lokacin da tsaron ya lalace ta ɓarɓare irin waɗannan lokuta guda biyu. Eh, hada abin da ba mu taɓa zato ba, ba mu taɓa tsammani ba ya faru. Shi yasa muke cewa hukuma, ku saurari malamai, ku saurari malamai. Akwai abin da ba mai ba da shi sai Allah, daga ciki akwai tsaro. Kwarai kuwa, su ma jami'an tsaron cikin tsoro suke, a tsorace suke. Matsalar mu mu da Ubangiji ne jama'a. Muna ganewa? Matsalar mu tsakanin mu da Ubangiji ne. Shi yasa Allah ya ce wa mutanen Makka, falyabudu rabba hadhal bait.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya wa mutanen Makka su bauta wa ubangijin wannan gida, ubangijin Ka'aba. Kamar ka ce dan me za mu bauta masa? Sai ce allazi at'amahum min ju'in, sai ce me? Wa amanahum min khawfin. Shi ya ciyar da su daga yunwa. Ba mai iya maganin yunwa sai Allah.
Ba mai iya maganin tsaro, matsalar tsaro sai Allah. Shine allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Da Allah ta'ala ya tashi haskawa mutanen Makka, ya ce awalam yarau anna ja'alna lahum haraman, anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا.
Sai ce wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim.
ويتخطف الناس من حولهم.
Afa bil batil yu'minuna.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shin mutanen Makka ba su gani ba anna ja'alna haraman aminan, mun sanya musu harami amintacce, idan ka shiga wannan wuri hankalinka a kwance. Wa yutakhaffafu nasu min haulihim, ana fisge mutane, ana kashe su, ana datse su a inda ba nan ba, a gefen garin su ne ake mutuwa, amma su suna zaune lafiya, ba su ga abin da muke musu ba. Allah ta'ala ya ce afa bil batili yu'minuna, yanzu da ƙarya za su yi imani. Wa bi ni'matillahi yakfurun, da ni'imar Allah za su kafirce mawa. Ashe wa yake kawo aminci? Allah yana mana ishara cewa ba mai iya amintar da kai sai shi. Yaushe za a ce maka yara sun tashi tun daga firamare, ƙirga kuɗi da kashe kuɗi da son a yi kuɗi kawai suka sani, ba su san Allah ba, ba su san manzan Allah ba, kuma su yi kirki. A nan nake karanta muku irin yaran da suke tunkara ƙasar nan nan gaba, 'ya'yan manyan ƙasar nan, wanda wani bai ma yi imani da Allah ba asalan. Mata ce fa aka kai mata yara ta koyar, yaro ɗan islamiyya, aka yi sallah a zahar, lokacin azahar ya yi, yaro ya je ya alwala, aka ce me za ka yi? Ce sallah. Ta ce ba a sallah a nan, ita ba a yi mata sallah a nan, makaranta ce nan ba wurin addini ba ne. Don haka Kirista bai kawo addininsa, Musulmi bai kawo addininsa, ita kuma nata tunanin kenan. Yaro yana dawa gida ce mama a cire ni a wannan makarantar domin ba a sallah. Haka wannan yaron lafiyayye ne dan islamiyya, ko ba haka ba? Lafiyayyen yaro ne, don haka ya ce a cire shi. Idan da wanda bai son sallan ne ya je inda ba a sallan, kaga za mu ne ta gamu da muje ko? To kaji, a to shine mana. Ya jama'a, mu sani matsalanmu da Ubangiji ne. Da yawa mun dogara da gwamnati, mun ga cewa sun kasa, kullum sai labari. Ko ba su kasa ba? Mutum nawa ne yau baya gidansa yana abin nan IDP? Ai ba zai girgu ba, ga suna a wurin. Ko ba haka ba? Mutum nawa ne yau ƙauyensu ya gagare su? Ko kuma ai maka cewa an cire biliyan kaza ko tiriliyan kaza wai dan tsaro. Mu gyara zukatanmu. Waɗannan mutane ne da suka gabace mu, zuwa suka yi su roƙi Allah, ya ce ku je ku duba ku gani, hannayenku ba abin da yake cikinsa sai jini. Wa malatun buyutakum min alharami, gidajenku yana cike da haram, gadon haramun, kujera haramun, tibin haramun, kaza haramun, kun cika gidajenku da haramun. Al'ana hina ishtadda ghadabi alaikum, yanzu ne da fushina ya tsananta akan ku, shine kuke nema na ku yi sulhu. Walan tasdadu minni illa bu'udan, babu abin da za ku samu a wurina sai nisata. Allah yake cewa a gaya musu ba abin da za ku samu a wurina sai nisata, sai kun je kun cire haramun a gidanku, sai kun tsaftace hannayenku daga jinin mutane, sai an daina kashe-kashe. Da wuya a ce gari ya waye rana ta faɗi a ƙasar nan ba a kashe soja ba, ko ba a kashe ɗan sanda ba, ko ba a kashe wani jami'in tsaro ba, ko mutanen gari. Kuma har yau ba a taɓa kamo wani mutum gashi ya kashe wani a zuwa ce za mu kashe wane don ya yi kisan kai ba. Saboda idan aka yi haka ai an yi abin da Alƙur'ani ya ce. Ana ganewa, su kuma gaba suke da Alƙur'ani. Shi ko gaban nan da suke da Alƙur'ani, su sani shi Alƙur'ani bai zo domin ya takura ma wani ba, bal hasali da za a bi shi to shine maganin duk wani matsala na duniya, kuma shine maganin matsalar lahira. Hasali Alƙur'ani babu wani aibu guda ɗaya a cikinsa, babu inda ya takura wa wani, sai dai in baka fahimta ba. Ba za ka gane mahimmancin haka ba sai ka ɗora kanka kai ne kake neman haƙƙi.
Idan kai ne ka kashe wani, ba za ka so a kashe ka ba, haka ne? Idan kai ne ka kashe ɗan uwan wani, ba so kake a kashe ka ba, haka ne ko ba haka ba? Da wani zai kashe ɗan uwanka, in aka tambaye ka za ka ce shi ma a kashe shi, haka ne ko? Ba za ka yi adalci ba sai ka ɗora kanka a matsayin wancan, ka ɗora kanka a matsayin wannan. Babu wani addini a bayan ƙasa da ya zo da tsarin da al'umma za ta zauna lafiya kamar addinin Musulunci. Mu ƙalubale muke kullum, muna ƙalubalantar gwamnati. A gwada Alƙur'ani na shekara ɗaya, idan ba a samu sakamako mai kyau ba, mun yadda a cire shi har abada. A gwada na shekara ɗaya, a gwada na shekara ɗaya, tunda an gwada demokaradiyya tun tana jaririya, mun ga bala'in da ta mana. Allah ya sa kada ta girma. Wai fa a jaririya take fa har yanzu. Idan aka taru a wancan filin, cewa ake jaririyan me? To in ko jaririya ce ta balbala mana irin wannan bala'i, kai malam, idan ta girma an shiga uku. Eh, wai har yanzu a jaririya take. Saboda me? Ba tsari ba ne da zai kawo mafita. Kai da kake zaune a nan ba ka da ƙwaƙwalwa da za ka iya kawo mafita ga ɗan adam, don ba kai kai ɗan adam ba. Ni da nake zaune a nan ba ni da wata ƙwaƙwalwa da zan kawo mafita ga matsalar mu, saboda ni ba ni na yi mutane ba. Amma wanda ya yi mutane ya ce ala ya alamu man khalaqa, sai ce me?
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce, shin wanda ya yi halitta bai san dokan da ta dace da halitta ba? Eh, ya sani. Ya ce wa huwa latifu, in tausayi ake nema, shi Allah al-latifu ne gaba ɗaya, al-khabiru, mai ba da labari. Shi yasa babban malami Ibn al-Qayyim ya ce wa du'a'u anfa'ul adwiya, addu'a shine magani mafi amfani. Ko da ka sha Panadol, ana ganewa? Ko da ka sha Panadol, to ka hada da addu'a, domin addu'a'u anfa'ul adwiya. Ko da an samu jami'an tsaro, a nemi taimakon Allah. Ga sojoji za su je fada da bandit, sai a ce to mu mun yi namu, ina malamai, ku yi addu'a Allah ya taimake su. Ana gane wannan? Yawwa, kar ka zo ka ce za mu gama da su, a'a, sai idan Allah ya yarda. Ana fahimta? Idan aka ce ga sojoji za su je peacekeeping, to a ce za su je wajen yaƙi da kyakkyawan niyya, a yi musu addu'a su samu taimakon Allah. Su tsaya a bakin boda don kada a shigo da muggan makamai ƙasa, a yi musu addu'a Allah ya taimake su. To sai gwamnati ta ce su malamai jahilai ne, malaman addini ba jahilai ne, in ka ga an neme su to bala'i ne. Duk wanda ka gane malami, mutuwa aka mai, yana so a kauda mai gawa, mutuwa ce aka mashi. E, ƙwarai kuwa. Amma a tsarin constitution ba su da inda za a ba su aiki, ba su da aikin yi, ba su da, ka gaya min aikinsu. Allah ya ba mu iko mu gyara. So da haka yake cewa wa huwa aduwwul bala, addu'a ita ce maƙiya, ita ce abokiyar faɗan bala'i. Da addu'a da bala'i faɗa suke. Yudafi'uhu wa yu'alijuhu. Addu'a tana tunkuɗa bala'i, addu'a tana kore bala'i. Wa yamna'u nuzulahu, addu'a tana hana saukar bala'i. Wa yarfa'uhu, idan bala'in ya sauka, addu'a tana ɗauke shi ya tashi ya bar wurin. Jama'a, muna fahimta? Ina so mu fahimci mahimmancin addu'a, shi yasa na tsaya kan ayan nan don mu fahimce ta, dan ba sauri ba, mu gane halin da muke ciki a yanzu. A duniya ba wanda ya kai mu buƙata addu'a, musamman kuma mu arewacin Najeriya, ƙasar mu ta ɗauko rugujewa. Idan aka gama da ƙauyukan can gaba ɗaya, kanmu za a yi. Ana lissafi cewa an tada ƙauye a jihar Zamfara ya fi ƙauye 800. Ƙauyen da aka tayar, wannan abin arziki ne? Eh? Mutum ya rataye bindiga ya zo kasuwa yana cefane ana kallonsa, abin ya baka mamaki. Ashe kaga inda ana da manufa mai kyau, duk waɗannan 'yan sandan masu ba da hannu, ba da hannun bai da amfani, a ɗebe su a kai su can su kare rayukan mutane, don haka ake biyan su, ko ba haka ba? Ba da hannu, wani hannu za ka bayar bayan ga bala'i can ya taso? Eh? Addu'a tana ɗauke bala'i. Au yukhaffifu Yukaffifuhu idza nazala. Addu'a takan sauƙaƙa bala'i idan ya riga ya sauka. Wa huwa silahul mu'min. Kai mumini baka da makami da ya kai addu'a. Walahu ma al bala'i salasu magamat. Addu'a tana da wasu kafsawa, fada da fito na fito da suke yi da bala'i guda uku, matakai guda uku. Ana ganewa? Tsakanin addu'a da bala'i. Yanzu abin da yake sauka a Najeriya, me sunansa? Kashe mutane menene? Haka Allah ya kira shi. Yaƙi menene? Ga wasu can ɓangaren IPOB suna kaɗa gangan yaƙi. Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Cewa suke a yaƙi. Yau in aka fara yaƙi, masara ta yanke, shinkafa ta daina zuwa, ina mai tabbatar maka duniya za ta yi kanmu da surutu, ku taimaka musu da abinci su samu kar su mutu. Ba haka aka yi baya ba? Tarihi ne zai maimaita kansa. Amma kullum kaɗa gangan bala'i suke, a yi bala'in mana, ko ba haka ba? Ga wasu can har sun bugo kuɗi ta ƙasarsu. Ka duba wani yana zama a ƙasa, wai ka ce ya tashi ba wurin, kuma gwamnati tana kallon ka. Har yau mutumin nan da ke kashe mutane a ƙasar Yarbawa, har yau ba a kamo shi ba. Duk wanda ya ce maka yana so a zauna lafiya, ka ce na ce ƙarya yake yi. Ni na ce ƙarya yake yi, ba da gaske yake yi ba. Idan gwamnati ba ta da masu gaya mata gaskiya, advisor advisor, to tana biyan albashin banza. Kuna ganewa? Bai yiwuwa wani mutum ya taso shi ba gwamnati ba. Kawai yanzu in tafi Kano in ce Inyamurai su bar Kano, ni waye ne? Ban isa ba, domin ƙasa ce guda ɗaya, kowa yana iya zama. Ban isa ba yanzu in tashi in tafi Katsina in ce duka Yarbawa su bar wurin, ban isa ba. To ko ashe wanda yake can shi ma bai isa ya ce wani ya tashi ba, idan ƙasa ce guda ɗaya. Jama'a, ko kuna fahimta? Idan ana so a zauna lafiya, sai an yi taɗabiƙin shari'a akan kowa, sai an ɗabbaka doka akan kowa. Wayanda suke bin mutane suna kashe su, suna cewa su bar yankunansu, har yau babu abin da muka gani gwamnati ta yi masu. Amma kullum ƙarya suke, suna cewa suna so a zauna lafiya. Ƙarya ce suke. Shi yasa muke faɗin haka. Kuma ko ina muna iya maimaita wannan magana ko da bakin rayuwarmu ne, saboda ƙarya ce suke yi. Ita ko gaskiya dole a faɗe ta, dan guda ɗaya take. Kuma Allah ya ce fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ta'ala ya ce muna jefa ƙarya cikin gaskiya, fa yadmaguhu, sai gaskiya ta tarwatsa ƙarya, fa idza huwa zahiq, sai a waye gari ƙarya ta wuce. Haka ake yi. Allah ta'ala yana tabbatar man da cewa babu wani abu bayan gaskiya sai bata. Wannan abin da ake ba da shawara ba fa a kanmu aka fara ba, waɗanda suka gabace mu sun ba da shawara. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, shi ya zauna ya wa gwamnati bayanin Boko Haram. Yaran nan da kuke gani fa wuta ce a murhu, a kashe ta. Idan yaran nan suka balle gaba akwai matsala. Shin don Allah yau an kawo ƙarshen bala'in nan ko har yanzu yana nan? Eh, malamai suna gaya muku yadda za a yi abubuwa su gyaru, kuna ganin su ba su da karatu, kuke da karatu. Idan an yi magana ce ai su malamai ba su yi karatun boko ba. Malaman da yawa bokon ma sun fi ku. An gane ai, su ma sun yi bokon. Abin da ake cewa muna cikin jirgin ruwa ɗaya ne, idan ya nitse gaba ɗaya mun nitse. Muna ganewa? Akwai waɗanda suke cinna wa ƙasar nan bala'i ana kallon su. Wannan da ido na saurara kuma na ga wani clip wanda wani daga yankin Yarbawa ya tashi yana bayani, ɗaya daga cikin manyan su, ban riƙe sunansa ba, yake bayani cewa ba dan matasan arewa ba wannan bala'i na End SARS da ya kawo ƙarshen ƙasar nan Najeriya. Domin yadda waɗancan suka ɓalle suna ƙone-ƙone suna cin mutunci, to da nan ma an ɓalle sai a rasa inda za a taro. Ana ganewa? Yanzu kaga ya yarda cewa matasanmu sun fi matasan su tarbiyya, ko ba haka ba? Sannan matasanmu sun fi matasan su hangen nesa, sannan dattijanmu sun fi dattijan su tsawatawa. Shi da kansa yake faɗin haka, ba dan matasan arewa ba, kalma da kalma haka yake faɗi, da yanzu ƙasar nan Najeriya ta watse. Ya za a yi ana kallon mutane suna tsoma ƙasa cikin bala'i a ƙyale su? Muna fama da talauci, Muna fama da yunwa, muna fama da rashin tsaro. Haka kuma sai wani ya zo ya taɓo abin da zai ƙara jangalo ƙasar ta shiga cikin masifa. Shin wannan abu ne wanda ya dace? Kuma ba abin da aka yi masa, ba abin da ake yi. Wannan shine damuwarmu. Inda ana yin wani abu, duk wanda aka kama bandit, in dai ba mutanen gari sun ɗau hukunci a hannu sun kashe shi ba, to an jima za ka ga yana yau. Kuna ganewa? Abin da yake bani mamaki, idan malamin addini ya faɗi gaskiya, an san gidansa inda za a je a kama shi. Amma wani ya saci mutane, a ta waya, a ta ciniki, a bashi kuɗi, amma duk ba a gano inda yake ba. Kaga akwai renin waya a ciki. Ya kamata ba wanda ya wa'azi ba ne ya kamata ilimin ku zai kare a kansa. Ga mai laifi yanzu, wanda ya wa'azi iyakaci a gaya mai inda ya kuskure ya gyara ko? Shi fa wancan da bindiga yake, wannan kuma ba da bindiga ya zo ba, dan littafi ne gashi da abin nan, abin rubutu. Ashe kenan ba da gaske ake ba. To tunda an shiga wannan hali, abin da za a gaya wa gwamnati an gaya mata a bayyane da ɓoye, ana gaya mata gaskiya. Cewa ba a gaya wa gwamnati gaskiya, ana gaya mata gaskiya. Malamai suna bakin ƙoƙarin su wurin faɗin gaskiya. Ana gane wannan? To banda wannan, ku kuma jama'a gari, babban abin da muke gaya muku shine ku rungumi addu'a. Tunda aka fara karatun nan magana muke akan me? Addu'a. Magana muke akan addu'a. Kuma lokacin addu'an ne, shi yasa muke cewa a rungumi addu'a. Babban malami Ibnul Qayyim yake cewa addu'a tana da mataki guda uku da suke faɗa tsakaninta da bala'i. Mataki na ɗaya, an ya kuna aqwa minal bala'i fa yadfa'uhu. Akwai inda za a yi addu'a, sai addu'a ta zo da ƙarfi, sai ta kama bala'i, ta ɗage shi, ta tuge shi, ta je ta yada shi nesa, sai a zauna lafiya. Ana ganewa? An ya kuna aqwa minal bala'i, addu'a tafi bala'in ƙarfi, ta iya tunkuɗe bala'in, a zauna lafiya. Allah ka sa addu'a mu ta zama haka. Na biyu, an ya kuna ad'afa minal bala'i. A wayi gari addu'ar ta yi rauni akan wannan bala'in. Ƙarfin bala'in ya fi ƙarfin addu'ar, saboda addu'a ce daga mai cin haram, addu'a ce daga wanda ba ya da tsarki. Ana ganewa? Sai addu'a ta zama ad'afa minal bala'i fa ya qawiya alaihi bala'u, sai bala'in ya fi ƙarfin addu'an, fa yusabu bihi abdu, sai bala'i ya samu bawa, kamar yadda yake samu mu kenan ko? Ai ba wai ba ma addu'a ba ne, amma bala'in dai bai daina samu ba. Walakin kada yukaffifuhu wa in kana da'ifan. Sai dai fa ka sani, komin raunin addu'a tana rage ƙarfin bala'i. Ana ganewa? Komin raunin addu'a tana rage mai ƙarfin bala'i, tana rage kaifinsa. Mataki na uku, an ya taƙawama wa yamna a kullu wahidin minhuma sahibahu. A yi kunnen doki da bala'i da addu'a, si kunnen doki, ba wanda ya fi wani ƙarfi. Bala'i yana ja, addu'a tana ja, sai a wayi gari addu'a ta hana bala'i zartuwa, sannan shi kuma bala'i ya hana addu'a zartuwa, sai a tsaya a kunnen doki, a tsaya a haka. Wane ne muke so daga ukun nan? Na farko. Idan na farkon nan muke nema jama'a, kowa ya san inda yake aiki, ya san inda yake cin abinci, ya je ya gyara abincinsa. An samu hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, addu'a wa anfa'u mimma nazala wa mimma lam yunzil ko mimma lam yanzil. Addu'a shine abin da ya fi amfani dangane da bala'i ko annoba da ta sauka da ma wadda bata sauka ba. Wala Allah da an bari an yi addu'a bara akan corona da ta wuce. Ana ganewa? Bari mutane su yi addu'a shi fi zama daidai. Ba bala'i ba ne? Ba annoba ba ce? Wa ya kawo ta? Ba Allah ba? To wajen wa za a? Eh? To da an bari an yi addu'a, da an bari mutane sun roƙi Allah, to da Allah ya tausaya mana dalilin yara ƙanana, dalilin masu tsarkin cikinmu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, addu'a ta fi amfani, addu'a tana amfani akan bala'in da ya sauka da wanda bai sauka ba. Fa alaikum ibadallahi bid-du'a'i. Annabi ya ce, ya ku bayin Allah, ina horon ku da yin addu'a. Duk abin da za a yi a tasa addu'a gaba.
Eh, wannan dalilin yasa iyayenmu ko da zama aka yi kafin a tashi sai an ce, "Malam, yi mana addu'a." Eh, shi yasa kai iyayenmu idan za su fita kasuwa ko wurin aiki ko gona, sai a biya wurin alaramma, sai a ɗauki wani abu a ɗan miƙawa alaramma, a ce, "Gafata malam, a samu addu'a." Ana ganewa? Idan abubuwa suka yi kyau, idan ya fidda zakka, gidan malam yake fara kaiwa, saboda can yake zuwa neman addu'a, gona ce kyau. Kuna ganewa? Wato iyayenmu akwai hangen nesa, akwai tsari. Mu ko yanzu akwai wa yau sai dai mu ce kira waya daga nesa ƙir, "Malam, a samu addu'a." Haka suke yi, a samu addu'a. Idan ya samu abin da zai samu sai ka ji shiru. Idan can aka daɗe abin bai samu ba, sai ya ƙara kira, "Malam, abin na har yanzu." Inda ya samu da baka ji shi ba, shiru za ka ji. In ka ji shiru, ya samu. In ya sake kira, da matsala. Kuna ganewa? Tambaya kuwa akan zakka, ina gaya ma, wata 3 saura azumi, tambaya akan zakka babu kan gado, dare da rana, safe da yamma. Na ai malaman yanzu sun koma aikin gwamnati. Ana ganewa? Wato malaman yanzu abin da suke yi, wasu na gani kamar abu ne mai kyau, amma ba abu ba ne mai kyau. Kuna ganewa? Malinta abu ne independent, mustaqillan. Ba a ce malami ba zai sana'a ba, amma ya zama sana'arsa ba irin sana'a ba ce da zai tafi bai yi karatu ba. Ana ganewa? Ko da zaman a yi karatun kadai bai ɗaukar lokaci, bare zaman tattara karatun. Ana fahimta? Malami a ce wai malami ya tafi aikin gwamnati kuma zai taho ya ba da sallar Juma'a, malam sai dai dafa dafe. Yaushe ya samu lokaci? Lokacin ba zai ba shi dama ya fidda abin da zai fidda ba, domin lokacin sallah ma cikin aikin gwamnatin ake ciro shi, wanda shi ma in aka koma ya halatta. Kuna ganewa? A ce malam ya tafi lecturer. Kuna ganewa? Malamai da na sani na Alkur'ani, zaratan alarammomi masu karantar da Qur'ani, dole ta sa sun koma karatun boko, sun yi karatu, sun tafi aikin gwamnati. Inda suka bari ba wanda zai iya maye ɓangaren. Inda suka bari ba mai iya maye wannan ɓangaren, ba a same shi ba, ba a samu ba. Ban so in kira sunan kowa, amma an san da yawa, kuma kwa tuno wasu. Inda suka bari babu waɗanda za su mai kujerar. Kuna fahimta jama'a? Su kuma waɗanda suke 'yan bokon da muke da su ai sun isa. Abin da muke buƙata a gunsu kawai shine gaskiya da riƙon amana. Amma babu fannin da ba a karanta ba. A yanzu dai ina gaba fannin da za a ce ba wanda ya karanta shi. Za a samu kuwa a ce ga wani fanni na boko ba a karanta shi ba, ana neman mai karanto shi? Sai dai a ce ya yi karanci, amma an karanta. Malamai su tsaya su yi malinta da gaske. Wato malinta aiki ne mai zaman kansa. Saudiya, malam, Allah ya taimake su, shi yasa duk karatu dai can ne iyaka. Ana ganewa? Malami gwamnati ke biyan sa kamar kowa. Ladani gwamnati ke biyansa, limami gwamnati ke biyansa, kowa gwamnati ke biyansa. Don haka ba a samun wani mutum wai dan ya karanta boko yana wa malami kallon hadarin kaji. Kuna ganewa? Bai yiwa. Ka tsaya wurinka, ya tsaya wurinsa. Idan kuma malamin ya yi ba daidai ba, gwamnati ta tsawata masa. Mu ma muna buƙatar wannan a ƙasar nan, domin idan gwamnati ba ta da hannu cikin abubuwan addini, za a riƙa samun masallatai irin na Abdul Jabbar, inda za a riƙa zagin addini. Ana ganewa? Kaga a can ai baka isa ba. Idan kai malamin fatawa ne, kai malamin fatawa ne. Idan kai limami ne, kai limami ne. Akwai inda muka sauka, gidan sama gidan liman ne, ƙasa kuma masallaci ne. In ka ga limamin nan ya sako, to sallah aka kira. Ana sallah zai hau sama. Idan ya sake sakowa, la'asar za a yi. Ana gamawa zai hau sama. Aikinsa kenan, ya je ya nazari akan hukunce-hukuncen sallah, ya natsu. Ana ganewa? Eh? Ba rafka. To malam, mutum a natse, kai da kaga mutum, masha Allah, ai ka san a natse yake. Amma mu yanzu wani aikinsa ya kai guda 30. Shine limamin Juma'a, shine mai karatun magariba, shine mai majalisin asuba, shine mai wa'azin gawaye, shine mai kaza, shine mai kaza, ko ba haka ba? Malamin Islamiyya, ka gani?
Abu da yawa, kuma malamin cikin gida sa'a wahida, abubuwa da yawa, dole a sami matsala. Malaman islamiyya a can za ka ga yaro 10 zuwa yaro 15, malami zai zo da la'asar ya koyar da su. Malam ba shi yake biyan liman ba, liman ba shi yake biyan malam ba. Kuna ganewa? Mutanen unguwa kawai yaran ku aka ce ku turo kawai. Bare wani baban yaro ya zo ce maka, "Malam, kuɗi muke biya, kada a rena mu." A'a, ni baka biya ni ba, gwamnati ke biya na. To don haka malamai yanzu suna samun kuɗi saboda sun riga sun antaya cikin siyasa. Malamai na samun kuɗi saboda sun antaya ayyukan gwamnati. Malamai na samun kuɗi saboda sun riga sun antaya cikin kasuwanci. Malamai na samun kuɗi saboda sun antaya cikin kwangila. To fa addini yana shan wahala. Ana ganewa? Addini yana shan wahala. Yanzu nan gaba za a yi ƙananan yara su ne malamai. Duk malamin da ya mutu da wuya ya irinsa. Kuma ka gaya min malamin da ya mutu aka haifar da irinsa, aƙalla a majalisinsa, in akwai wanda ka sani. Duk malamin da ya mutu ba a irinsa. Kako matsala ta zo. Za a waye gari, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jahilai su maye, sai mutane su riƙa tambayan jahilai fatawa, su ba su fatawa, su su bace su batar. Matsala ne malamai su shige wani abu. Malamai sai sun haƙura. Shi yasa magabata suka yi haƙuri da talauci da yunwa. Ka karanta littafin da ake ce ma Safahatun min Sabril Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil na babban malami Abdul Fattah Abu Ghudda. A nan ne in kana ji da malinta ko kana shan wahala, to za ka ga malamin da ake wa kirari ana ce masa mai gidan talauci. Malami ana masa kirari ana cewa mai gidan talauci. Aka tambayi talauci, qultu lil faqri aina anta muqimu, faqala fi ama'imil fuqaha. Aka ce talauci ina ne gidanku? Yace ina nan cikin rawanin malamai, nan ne gida ne na tare, saboda ina kaunan malamai, tsakanina da su akwai yan uwantaka. Eh, so da haka malamai ba ma goyon bayan malamai su kutsa harkar neman duniya, yana raunana karatu. A bar malamai da malinta, a bar waɗanda suka karanta abubuwan zamani su yi mana amfani a zamanance, wanda yake malinta kuma ya malinta. In ba haka ba, to za a riƙa samun matsalolin da nan gaba ne effect din za a gan shi, ba yanzu ba. Allah ta'ala ya sa mu gyara. Wannan hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayin Allah ku rungumi addu'a, yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 3409. Har yanzu akwai hadisin Sauban, wanda bara ne na manzan Allah, yaron gida ne a wajen manzan Allah, bawansa ne da ya yanta shi. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaruddul qadara illa du'a, ba abin da yake mai da kaddara sai addu'a. Allah ya kaddara abu kaza zai samu mutum mummuna, dalilin addu'ar da yake yi ko ake masa sai Allah ya canja wannan kaddara. Kuna ganewa? Wata kaddara ce mummuna za ta samu mutum, sai Allah ya canja ta. Misali, mutumin da aka ce Allah ya kaddara reshen bishiya zai karye ya faɗo masa, sai Allah ya sa reshen ya bushe ya faɗo masa a bushe. Yaya? Eh? Ai ba magana, ɗanyen reshe da bushashe ba ɗaya ba ne. Ana ganewa? Ko ya faɗo mai ganye ganye. Sauƙi, addu'a tana sa a samu sauƙi. Shi yasa da kaga wani abu ya samu mota kaɗan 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 haka, karkai ta tsaki kana zagi, ƙarshe abin ya fi haka. Roƙon Allah da kake yi ne ya sauƙaƙa maka. Idan ka ci gaba da tsaki, sai a ce to a dawo mai da abin shi, tunda duka yake buƙata. Ko ba haka ba? A ce a dawo mai da kaddararsa tunda duka yake buƙata. Eh, babu abin da yake koran kaddara sai addu'a. Wala yazidu fil umri illa albirru, ba abin da yake ƙara albarka rayuwa sai aikin ƙwarai. Kaga matashi ya rayu shekara 25, 30, 40 ya koma ga Allah, amma ba a daina ambatonsa saboda rayuwar ta yi albarka. Wani ya shekara 80 yana mutuwa an huta da shi. Wani ba kafin ya mutu Allah ya kai shi reserve ya aji, an manta da shi. A ce wai wani ma yana da rai kuwa? A ce yana nan, yana ƙauye kaza can, Allah ya wurgar da shi yaji, saboda ba albarka. To kaji wannan hadisi yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1638, yana cikin Takhrijul Musnad, hadisi na 22413. Babban malami Ibn al-Qayyim Ya sake dawowa don karantar da mu cewa wa anfa'ul adwiyati al ilhahu fi du'ai. Magani da ya fi wa bayi amfani na cewa wurin addu'a. Ka ganin kuma wata matsala ce ko? Wani idan ya fara addu'a bai samu ba sai ce kai da Allah a bari. Nayi na yi na gaji. Zai ce na yi na yi har na gaji. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man lam yas'alillaha yaghdabu alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Ka ji don Allah, duk wanda baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. Mutumin da baya addu'a, wannan mutum Allah yana fushi da shi.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Sai ya ce
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wannan aya duk mun ji ta a baya ko? Lallai wanda ke girman kai akan roƙon Allah, Allah ya ce zai sa shi a wutan jahannama yana kaskantacce. Wai dan a kwaɗaitar da mu mu roƙi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda baya addu'a, baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Wannan hadisi ka je ka duba Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 512, yana cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 3373, yana nan cikin Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 2418. Har yanzu an samu hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta'jazu fi du'a'i fa innahu la yahliku ma'a du'a'i ahad. Annabi ya ce kada ku gaza, kada ku gaji da addu'a, babu wanda yake halaka matuƙar yana addu'a, babu wanda zai wulaƙanta matuƙar yana addu'a. Eh, kada ku gaji. Matsala shine gajiya. Ka yi da safe, ka roƙa da rana, ka roƙa da daddare, kuma ka nace, domin a baya an ce naci, ko ba haka ba? Ka zama mai naci. Allah yana son mutum mai naci. Ka sa goshi a ƙasa ka ƙi ɗagawa, kai ta gaya wa Allah, yana nan yana sauraron ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa kada mu gaji, kada mu gaza, kada mu kasa a wurin addu'a. Babu yadda za a yi mutum ya halaka matuƙar yana addu'a. To Allah ta'ala ya ba mu iko. Hadisi na 871 cikin Sahihu Ibn Hibban, babban malami Ibn al-Qayyim yake cewa min al-afati allati tamna'u tarattubi athari du'a'i, daga cikin abubuwan da suke hana addu'a ya tasiri akan bawa, an yasta'jil al-abdu, bawa yayi gaggawa, wa yastabti al-ijaba, ya ainihin yi wato ya ga jinkirin karɓa mashi. Bawa ya ga jinkiri ya ce kai, bana shekara 20 ina addu'a in samu abin duniya ban samu ba, ka ina ganin dai ba ma ciki, kawai mun zo rakiya, sai ya bari. Alhali da ya ci gaba a shekara zai samu, ko shekara gaba zai samu, amma sai ya ce bari mu bari, bari kawai in bari. Don haka daga nan fa yastahsira waya da addu'a, sai bawa ya yanke tsammani sai ya daina addu'a. Wa huwa bi manzilati man nazara nazaran, kamar dai mutumin da ya bakance, wa garasa garsan, ya shuka itace, ya shuka mangwara ko goba, faja'ala ya ta'ahaduhu wa yasqihi, yana nan yana ba da ruwa a mangwaron nan, yana bashi ruwa a wannan bishiya. Falamma stabta kamaluhu, lokacin da ya jinkiri bai nuna ba, wa idrakahu, bai samu dama ya amfana da shi ba, taraka huwa ahmala, ya ce kai wannan mangwaron ba zan sha ba, bari in manta da shi kawai. Inda ya daure ya ci gaba da ba da ruwan nan, wata rana sai ya me, sai ya sha. To don haka gaggawa ba alkhairi ba ne. Hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce yustajabu li ahadikum, Allah yana karɓa addu'an ɗayanku malam yu'ajjil, matuƙar bai gaggawa ba. Kuna jin wannan sirri? Allah yana karɓan addu'an ɗayanku, in ji manzon Allah, matuƙar ɗayanku bai gaggawa ba. Ya ƙulu, ɗayanku yakan yi gaggawa ya koma yana cewa da autu falam yastajib li ko falam yustajib li, na yi addu'a, na yi addu'a ba a karɓa ba, don haka na bari. Ai ba ajiya ka bayar ba malam, ko ba haka ba? Roƙo kake yi, ci gaba, Gaba da yi. Inda mutum ɗan uwanka za ka je gidansa maula, wane je ka dawo sati ɗaya, ba za ka dawo ba? Je ka dawo wata ɗaya, ba za ka dawo ba? To nan fa wajen Ubangiji ka zo, ba wajen wani ba, ba wajen bawa ba, wajen Ubangiji. Kamar yana ce maka je ka dawo gobe, je ka dawo jibi, ka ce kai na gaji. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 6340, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 2735, ya zo cikin Sahihul Jami'u Sagir hadisi na 885, ya zo cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 3387. Har yanzu akwai hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazalu yustajabu lil abdi, ba za a gushe ba ana karɓar addu'a bawa malam ya da bismin aw qati'atu rahim, matuƙar bawa bai yi roƙo da wato abin da yake laifi da sabon Allah ba ko yanke zumunci, wato malam yasta'jil, matuƙar bai gaggawa ba. Kila aka ce ya Rasulallah, aka ce ya manzan Allah, mal isti'jalu, to menene gaggawan da in bawa yayi gaggawa? Kala, sai annabi ya ce, ya ƙulu, bawa zaka je yana cewa kada da autu wa kada da autu, na yi addu'a, na yi addu'a, na faɗa, na faɗa, falam yastajibu li, ba a karɓa mun ba. Fa yatahassar, haka ne ko? Wato fa yastahsira a inda zalika, sai ya ainihin gaza daga nan, zuciyar shi ta karye, waya da addu'a, ya bar addu'a. Hadisin yana cikin Muslim hadisi na 2735, haka nan cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 976, ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7705. Wannan duka ya zo a ciki. Har yanzu hadisin Dan Malik, wato Anas Dan Malik, Allah ya kara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yazalu al-abdu bi khairin ma lam yasta'jil. Kai bawa ba zai gushe ba a rayuwarsa gaba ɗaya yana cikin alkhairi matuƙar bai gaggawa ba. Eh, matuƙar bai gaggawa ba. Menene abin da yake kashe mu a ƙasar nan? Ba gaggawa ba, ba ci da zuci ba. Yara ƙanana za a kama 'yan shekara 20, wai sun san kuɗi, suna so su yi kuɗi. In ban da ɓatar basira, tun da ka zo ka ga tsohon ka bai kuɗi ba, ai ka san yayi bakin ƙoƙarinsa, ko ba haka ba? Haƙuri ne yayi. Kai kuma sai ka ce bari ka tsallake shi, bai iya ba ne, sai ka bi short cut, daga nan sai aka yi cut ɗinka. Ba haka ake samu ba? Mutum ya ce zai yi short cut. Saboda Allah jama'a, yara ƙanana wayanda ake kama a kidnapping, yara ƙanana ne fa, yan 20, 25, ko ba su ne ba? Wai su ma nan masu kashe mutane ne. Sai a zo a zauna a yi sulhu da waɗannan. To a ce musu me? Wanda ba su da hankali, da wa za ka yi magana? Ɗaya ɗaya ne a cikinsu suka cika hankali. Allah ya sauwake. Allah ta'ala ya ce: falyastajibu li, mutane su karɓa kirana, wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Ai idza da'awtuhum lil imani wa ta'a, idan na kira su zuwa ga imani da da'a, kama ujibuhum idza da'awni li muhammatihim, kamar yadda nake karɓa musu idan sun kira ni dan wata damuwa tasu. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, ko za su hau kan hanya, ko za su shirya. Ai amrun bis sabati ala ma hum alaihi, Allah ya yi umarni mutane su tabbata akan abin da suke kai na addini. Wato Allah ta'ala zai ɗora su akan daidai, wanda raji na isabatar rushidi, wanda suna fatan samun shirya a wurin Allah, wa huwa alhaqu, shine gaskiya. Faɗin Allah falyastajibu li, mai littafin Almuyassar, wato fil garib, falyuti'uni fi ma amartuhum bihi, abin da ake nufi su yi mun da'a cikin abin da ne musu umarni, wa nahaituhum anhu, da abin da na hane su, la'allahum yarshudun, ay la'allahum yahtadun, ko za su samu shirya. Sai Allah ta'ala yake cewa uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Za mu iya karanta wannan?
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Sai ya ce
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم.
Fal'ana.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Sai ya ce:
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Wala tubashiruhunna.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Sai ya ce:
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Aya ta 187 a cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ya ce: Uhilla lakum lailata siyamin rafafu ila nisa'ikum. Allah ya halatta muku daren azumi a kusanci iyali. Ana ganewa? Daren azumi da ba a da wannan dama. Hunna libasun lakum, matanku natsuwa ne a gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma natsuwa ne gare su. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah yana sane kuna ha'intar kanku. Da Allah ya ce babu jima'i cikin dare kafin a zo a halatta, sai wani ya lallaba sai ya je yi. Sai Allah ya ce abin da kuke yi na lallabawan Allah ya sani kuna ha'intar kanku ne. Fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya yafe muku, ya tausaya muku, ya ji kanku, ya muku afuwa. To tunda haka ne ba ku iya haƙuri, Allah ya ce fal'ana bashiruhunna, yanzu kwa iya kusantar iyalinku, wabtagu ma kataballahu lakum, ta nan hanyar za ku nemi abin da Allah ya rubuta za ku samu na 'ya'ya. Ana ganewa? Ku nemi abin da Allah ya rubuta muku. Wa kulu washrabu, banda matan ma cikin dare ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu, har sai farin alfijir ya bayyana, min alkhaytil aswadi, daga duhun dare, min alfajiri, na ainihin alfijiri. Daga nan thumma atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare. Azumi yana karewa daga dare ya shiga. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, wato kada ku kusanci matanku lokacin da kuke itikafi a masallaci. Ana ganewa? Yauwa, kada matarka ta kawo ma ziyara ku keɓe a yi wani darasi. A'a, ta iya kawo ma ziyara amma kar a wuce wani karatu. Idan ka san ba za ka iya haƙuri ba, kar ta zo. Eh, duk za mu ji wannan bayani. Wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullahi, wayancan dokoki da aka faɗa baya dokoki ne na Allah, fala taqrabuha, kada ku yi kusa da taka su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, to haka dai Allah ke yin dalla dalla da ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, dan su ji tsoron Allah. Babban malamin musulunci, wato a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, mai littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, Idadu Jama'atin min Al-Ulama, da ya zo wannan aya, da yake yana da wani wannan Allah ya ba da izini, za mu koyi wannan. Ai kaga ko nan aka baka ka gane abin da ake aya ke faɗi tun ma kafin a ma tafsirin. Za ka fahimci al'iznu bil akli wa shurbi wal jima'i fi layali Ramadan. Abu na biyu, wa akhiru waqti sahur. A ayan nan za mu fahimci ƙarshen lokacin sahur, lokacin da daga shi sahur ya wuce, matuƙar bai fita ba kana iya yin sahur. Za mu koya wato haka cikin aya. Wastihbabi sahur, a wannan ayar da aka karanta za mu koyi mahimmancin yin sahur da kuma rashin gwanintar wanda baya sahur ɗin, ba gwaninta ba ce. Wasiyamu yantahi bi dukulil laili, a wannan aya za mu fahimci cewa azumi yana karewa ne idan dare ya riga ya shiga. Ko da kai baka sha ruwa ba saboda gwaninta, an kira sallah baka sha ruwa ba saboda gwaninta, a wurin Allah kai ba mai azumi ba ne, yanzu wahala ce kake ba kanka, domin to ai lokacin azumi ya kare ne, ko ba haka ba? Yau ka sa akwai gwanaye, wasu ya ga gari yayi duhu, haka aka koya mai a ƙauye, in gari yayi duhu shikenan. Ba haka ba ne. To don haka azumi yana karewa matuƙar dare ya shiga. Fa yushra'ul iftaru anil fawr, dan haka kowa ya gaggawa ya buɗe baki. Gaggawan buɗe baki shine koyi da Annabi Muhammad. Wa ahkamul itikaf, a wannan aya za mu koyi hukuncin itikafi. To amma waɗannan abubuwa duka ba za su iya yiwuwa a faɗe su ba sai idan Allah ya kai mu gobe. Insha Allahu za mu ɗora daga wannan aya, sai mu ji bayanin malamai dalla dalla, da yake karatun namu a hankali muke tafiya. Fata shine mu gane kuma Allah ya sa mu yi aiki. Idan ba mu gane ba, ba mu samu fa'ida ba.
Idan ba mu yi aiki ba, zaman bai mana amfani ba. Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya sa mu yi aiki. So insha Allah nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.